أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. الحمد لله da wannan yammaci na Juma'a 9 ga watan Jumada Sani, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ta daidai da 22 ga watan 1 na miladiya 2021, cikin wannan jirsa da muke zaunawa a wannan zawiya wacce take unguwar Tudun Wada a cikin ƙaramar hukumar Nasarawa ta jihar Kano ta Najeriya, a dukkanin bayan sallar magariba a irin wannan rana ta Juma'a, inda muke karanta ɗaya daga waɗannan littattafai guda biyu, ko dai littafin tarihi na Annabi alaihi salatu wassalam na Nurul Yaqin, ko kuma wannan littafi da za mu tashi a yau a cikinsa na Attajul Jami'ul Usuli fi Ahadisi Rasuli. Muna maraba da dukkanin masu kallon mu yanzu kai tsaye a duk duniya inda suke, in sharɗi ya cika. Kuma za ka iya sauraron wannan karatu ta manhaja ta isar da saƙon manzan Allah, musamman dandalin Facebook. In ka yi sacin a kan shafin zawiyar Malam Aminu Mai Diwani, Tudun Wada Bompai, Nasarawa Local Government, Kano State, ko shafin Kabiru Sunusi, ko shafin Umar Abdullahi, ko shafin Zuladaini Yusuf, ko shafin Awwal Diwani Diwani, ko kuma shafin Aminu Mai Diwani, duk za ka kama wannan karatu kai tsaye insha Allah. Ko kuma ta kan manhaja ta YouTube, ta shafin zawiya kamar yadda muka yi magana, ko shafin Aminu Mai Diwani, ko shafin Amina A wadda take mana aiki a yanzu, wacce take Saudiya, mune mata fatan alheri. Haka waɗanda za su iya saurare bayan an tashi ta manhaja ta WhatsApp, da waɗanda ake tura musu kai tsaye, da waɗanda wasu suke nashara wannan al'amari da himmarsu, mune musu fatan alkhairi. Allah ya saka kowa da alheri. Za mu tashi a cikin wannan littafi na Attajul Jami'ul Usuli fi Ahadisi Rasuli, a sifili na farko har yanzu a shafi na 381 dangane da masu bibiya a cikin Kitabu Salati. Za mu tashi a kan ziyaratul qubur, ziyarar kabarurruka a addinin Musulunci, me matsayinta? Shi addini abinda Allah tabaraka wa ta'ala ya umarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da shi, shi ake kira addini. Abinda ya zo a Alqur'ani A hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, abinda manzo Allah ya faɗa, Allah ya bashi garanti cewa shi ya faɗa. Wa ma atakum rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Ko inda Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa wa ma yantiqu anil hawa qul inna ma unzirukum bil wahyi. Duk waɗannan ayoyi suna nuna cewar da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, Allah ne ya faɗa. Saboda haka maganar ziyarar kabarruka, Annabi alaihi salatu wassalam sunnarsa ta tabbatar da haka. Kuma kamar yadda za mu samu hadisai da za su zo, waddu'a'i da kuma yin addu'a, shine ziyaratul quburi, ziyarar kabarruka, waddu'a'u li ahliha, da kuma yin addu'a dangane da waɗanda suke ahalin cikin kabarurruka ɗin, a yi musu addu'a idan an je. Za mu samu hadisai, ingantattun hadisai. Idan aka ce ziyarar kabari, ƙololuwa kabarin manzan Allah shine abin da za a fara kawowa, saboda a baya a lokacin jahiliya an samu waɗanda suke kore mutane daga magana zuwa ziyarar manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kawai idan mutum ya je aikin haji, su nuna masa cewar kawai idan ka gama aikin hajinka, kai tafiyarka, ba sai ka je ziyara gurin manzan Allah ba. To amma yanzu alhamdulillah, irin waɗannan abubuwa yanzu duk sun yi sauƙi, matuƙar sauƙi. Kuma saboda lamari ne na Allah, Allah shi ne mai zamani, kuma Allah yana kishin Annabi Muhammadu. Ziyarar kabari, ka je ka yi addu'a ko ka nemi ma albarkar kanta, duka abu ne tabbatacce a cikin addinin Musulunci ƙwarai da gaske. Saboda shi na kabari idan ka je gurin yana jinka, yana jinka. Ba ma maganar ka ɗauko lamarin, wato ka ce in Annabi yana jinka wani ya shakka ba, a'a, ba maganar sauran manzanni ba ko sauran annabawa, a'a, hatta kafiri in ya mutu, in ka yi magana yana ji. Saboda a yaƙin Badar da aka kakkashe kafirai, Annabi alaihi salatu wassalam ya sa aka zuba kafirai a cikin rijiyar Ƙalibu. Sunan rijiyar Ƙalibu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsaya a kan rijiyar Ƙalibu, yana cewa da waɗannan manyan kafirai waɗanda suka gallazawa musulmai a Makka cewar, wane wane, ni dai Allah ya cika min alƙawari na, shin kuma Allah ya cika muku alƙawarinku? Annabi ne yake gaya musu haka. Sayyidina Umar yake cewa da manzan Allah, ya Rasulallah, yaya kake yi wa matattu magana? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da Sayyidina Umaru, baka fi su ji ba, suna ji. Kaga waɗannan ma kafirai ne, ba ma musulmai ba ne. Ballantana a maganar imani, ballantana a maganar ihsani.